Ciki ba a cikin sauƙi. ‘Yan uwa, barkanku da zuwa tashar Hausa Online. A yau zan jagorance ku a cikin sabon shirinmu mai suna yadda ake saduwa da mace ba tare da ta ɗauki ciki ba. Kafin mu shiga daga ciki, muna roƙonku ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Sannan ku ci gaba da ziyartar wannan tasha domin samun sabbin darussa akan sirrin jima'i a kodayaushe. A yau sabon darasinmu a nan shine yadda za ka sadu da mace ba tare da ta ɗauki ciki ba. Akwai hanyoyi da dama da ake saduwa da mace ba tare da ta ɗauki ciki ba. Sai dai a yau za mu kawo muku hanyoyi guda biyu wanda insha Allahu zai amfane ku. Maimakon a yi family planning ko kuma a juya mahaifa, muka ga ya kamata mu ƙara sanar da ku wannan hanyar. Mafi akasarin matsala ake sa a yi family planning. Wata ya kamata ta huta sakamakon ta haihu da yawa. Wata kuma matsalar operation, wanda duk haihuwa sai dai a yi operation. Allah ya ba ku lafiya masu ciki, kuma Allah ya sauke su lafiya, amin. Hanya ta farko shine a lokacin da za ka sadu da iyali, sai a yi amfani da condom, wato kwaroron roba. Duk da dai yana rage armashi da jin daɗi, amma kuma ba zai bari a ɗau ciki ba. Sai kuma hanya ta biyu a nan shine idan za ka sadu da iyali ba tare da ka sanya kwaroron roba ba, amma kuma a daidai lokacin da kake kan iyali kuna saduwa, da zaran za ka yi release, wato za ka kawo, to tabbas za ka sani, wato za ka ji alamar za ka kawo. To a lokacin da ka ji za ka kawo, sai ka zare ka yi a waje, wato kar ka kawo a ciki. Da fatan dai an fahimta. Allah muke roƙo ya taimake mu gaba ɗayanmu, amin. Daga ƙarshe muna roƙon ku tura wa sauran 'yan uwa domin su ma su ƙaru kuma su amfana. Sannan ku danna mana subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Daga ƙarshe, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana like. Naku a koda yaushe, Hausa Online.